Control ɗinka baya hannunka. Fa idza saha ahadukum an salatin, mazala ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya rafkana daga wata sallah, bai yi ta ba, ya manta ko bacci ya kwashi shi, falyusalliha hina yadhkuruha. Manzala ya ce to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta, wa min al-ghadi lil waqti, da kuma gobe a lokacinta. Wannan gabar tana cikin Sahih Muslim, haka zahiri riwayar hakan ta. Malamai sun tattauna game da me manzo Allah yake nufi da falyusalli hina yadhkuruha. Idan sallah ta ƙwace ma, ka sallace ta a lokacin da ka tuna ta, sannan kuma wa min al-ghadi lil waqti, a gobe ma akan lokacinta. Wanda yasa wasu malamai suka fahimci idan sallah ta ƙwace maka, zaka biya ta a lokacin da ka tuna ta. Misali, sallah asuba ta ƙwace maka, baka farka ba sai yanzu, to zaka sallace ta a yanzu. Asbahin da ta ƙwace maka ɗazun, zaka sallace ta yanzu ƙarfe 7 ɗin nan. Sannan kuma gobe da asuba zaka sake biyan asuban da ta ƙwace maka yau, sai kai asbahin gobe ɗin kenan. Ko an fahimce ni? An fahimta? Daga ruwayar baka fahimta ba? Wato ai manzo Allah ya ce falyusalli hayna yadhkurha, lokacin da ka tuna ta ka sallaci sallar da ƙwace maka. Yanzu na tuna cewa bai sallah asuba ba, yanzu na farka a bacci na makara, sallan asuban da ta ƙwace min to na yi ta yanzu ta ɗazu da asuban. Sai ce kuma wa min al-ghadi loqti, gobe kuma a lokacinta. Ana magana akan asbahin da ta ƙwace maka yau ai kenan. Gobe kuma idan lokacin asbahin yayi, wannan asbahin a zahir wayar to ka sake ta. A zahir wayar haka ya nuna, ko kun gane? Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Sharh Sunan Abi Dawud,